Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Shirin da ke kawo muku labarai da kuma rahotanni akan al'amuran da suka shafi siyasa a Najeriya. Sunana Umar Abubakar Malali, jagoran shirin. Amma kamar yadda kuka sani, kafin mu shiga cikin shirin sai kun saurari labarin harkokin siyasa.
Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce baya tsoron fafatawa a zaɓe idan har za a gudanar da shi akan gaskiya da adalci. Buhari ya bayyana haka ne yayin wata ganawa da ya da 'yan Najeriya mazauna ƙasar China a birnin Beijing. A cewar sa, baya jin tsoron karawa da kowa a zaɓen da za a gudanar akan gaskiya, saboda shi ne yasa ya zama shugaban kasa. Shugaban Muhammadu Buhari ya ci gaba da cewa ya san irin faman da ya yi, inda sau uku yana tsayawa takara yana faɗuwa zaɓe, amma yana kalubalantar sakamakonsa a kotun koli. Buhari ya ci gaba da cewa da ya faɗi zaɓe a karo na uku cewa ya Allah ya saka masa, daga bisani aka yi amfani da fasahar na'ura wajen gudanar da zaɓe, kuma hakan ya taimaka masa. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya ce ba daidai ba ne furcin da mataimakin shugaban kasa Yemi Osinbajo ya cewa gyara fasalin Najeriya ba shine matsalar ƙasar ba. Atiku Abubakar ya ce Osinbajo ya nuna rashin gamsuwa ko kuma godiya ko kuma rashin fahimtar abin da gyaran fasalin kasa ke nufi. Ya ce abin mamaki ne a ce mutum kamar mataimakin shugaban kasa bai fahimci ko kuma ya kawo da kai ga fahimtar cewa rashin sauya fasalin Najeriya shi ke kawo cikas wajen ci gaban kasa da kuma maida ta koma baya ba. Atiku Abubakar ya ce sauya fasalin kasa ba wai magana ce akan sake karkasa shiyoyi ko jihohin Najeriya ko kuma sake shata iyakokin jihohin ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce sake fasalin kasa zai magance gorin da ake yi wasu yankunan da ake ganin cewa ci ma zaune ne, kuma zai ƙara kawo haɗin kai a tsakanin shiyoyi da yankuna da jihohi da kuma al'umma baki ɗaya. Jam'iyyar PRP ta sanar da naɗa tsohon shugaban bankin Unity Alhaji Fadal Bello a matsayin sabon shugabanta na ƙasa. Idan dai ba a manta ba, shugaban jam'iyyar Balarabe Musa ya sanar da sauka daga shugabancin jam'iyyar saboda rashin lafiya da nauyin jiki za su hana shi gudanar da ayyukan ta yadda ya kamata. A wajen taron jam'iyyar da aka yi a Kaduna, an naɗa Balarabe Musa a matsayin shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar. Sauran 'yan kwamitin kuma sun hada da Farfesa Ango Abdullahi da Basir Magaji da Lawal Batagarawa da Datti Malumfashi da Mustapha Bello da kuma Saiti Daisy. Sauran sun hada da Ibrahim Usman da Ali Mala da Philip Afunmoyo da Shegun Falo da kuma Layo Sanda. Rahotanni na cewa yanzu haka rikici ya barke tsakanin wasu manyan jam'iyyar APC a jihar Adamawa, lamarin da ake ganin bai rasa nasaba da zaɓen fitar da gwani da za a yi. Wasu 'yan bangar siyasa da ake tunanin suna tare da gwamna Jibrila Bindow ne suka yi ƙoƙarin tada hargitsi domin nuna rashin amincewarsu da tsarin da uwar jam'iyyar APC take shirin kawowa. Jam'iyyar APC dai tana ƙoƙarin yin amfani da zaɓen kato bayan kato wajen fitar da 'yan takararta a zaɓen shekara ta 2019. Gwamnonin jam'iyyar APC da dama dai ba su yi na'am da wannan tsari ba, wanda hakan ya fara kawo tashin hankali a wasu wurare. Wata majiya ta ce 'yan daban da ke goyon bayan Bindo sun rusa ofishin tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal, lamarin da ya sanadiyar raunar wasu tare da lalata motoci da dama. Tsohon ministan ilimi kuma ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Malam Ibrahim Shekarau, ya tabbatar da cewa yawan 'yan takara a ƙarƙashin PDP ba zai haifar da rudani a cikin jam'iyyar ba. A cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan jihar Bayelsa Francis Ota Agbo ya fitar, Shekarau ya bayyana haka ne yayin da ya kai wa gwamnan jihar ziyara domin yi masa ta'aziyar mutuwar mahaifiyarsa. Shekarau ya ce yawan masu sha'awar tsayawa takara a ƙarƙashin PDP alama ce da ke nuni da cewa ana yi wa jam'iyyar kyakkyawan zato. Ya ce dukkan 'yan takarar su suna da tawakkalin cewa Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, kuma koya abin yake dai ɗan takara ɗaya ne kaɗai za a tsaida.
To masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu haka dai kawunan wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC a Najeriya ya rabu gida biyu, musamman ma a matakan tarayya da kuma jihohi, kai har ma da ƙananan hukumomi, musamman akan batun 'yar zaɓen tinke, inda wasu gwamnoni ke nuna rashin amincewarsu akan batun da aka yi na zaɓen 'yar tinke. A yanzu haka dai gwamnonin sun kuma samu goyon bayan shugabannin jam'iyyar APC a jihohin. Umar Abdullahi Yaro, ɗan jam'iyyar APC a Najeriya, ya bayyana matsalolin da za a iya fuskanta matuƙar aka yi zaɓen 'yar tinken, da kuma yadda za a ƙara fuskantar wasu matsaloli idan har ba a gudanar da wannan zaɓe ba.
Ita uwar jam'iyya tana da matsala guda. Menene matsalanta? Shine tana ganin kafin su a yi nasu convention ɗin, an riga an yi wannan EXCO na state da na local government. To su kuma uwar jam'iyya gani suke wannan EXCO da aka samu akwai aibu a ciki. Lokacin ana cikin hargitsi, ana cikin tashin hankali a cikin jam'iyya, saboda haka suna ganin cewa kamar wasu sun keɓe wa'annan EXCO sun zama nasu. To kaga kamar ba a ma wasu adalci. To mu kuma wasu suna ganin wannan abu ba haka yake ba, saboda haka abin ne ya zo gefe da gefe. Shi kuma shugaban jam'iyya ya riga ya yi magana akan cewa ya kamata a yi ƙato bayan ƙato, a yi alhaji bayan alhaji. To su kuma gwamnoni abin da suke dubawa shine in za ka yi ƙato bayan ƙato, alhaji bayan alhaji, akwai abubuwa kamar uku da ya kamata ka duba.
Kamar me da me?
Yawwa, na farko shine sai ka duba yaya su kansu rajistan 'yan jam'iyya yake. To kaga wasu wuraren ma rajistan akwai matsala a tare da shi.
Wace irin matsala ce?
Yawwa, wasu wuraren saboda canje-canjen EXCO nan da aka yi, wanda suka yi rajistan farko takardarsu ba a ganta ba sai rajista na biyu, wanda suka yi kaza, to duk akwai wa'innan matsala.
A iya cewa kenan jam'iyyar APC bata san adadin yawan 'ya'yanta ba kenan?
Gaskiya a yanzu kan a jam'iyyar APC ba wanda zai gaya ma adadin yawan 'ya'yanta saboda ɗimbin yawata.
Ba ganin cewa wannan ma zai zame ma zai zamanto abin da ya gurin 'ya'yan jam'iyyar hamayya su ce ku da kuke ta ikirari shi ma ba ku san adadin yawan 'ya'yanku ba.
To ai su ma Ba su ba ma, ba mu ba ma, su da aka kafa su shekara wajen 10 ba su isa su gaya ma adadin yawansu ba, saboda me? Ba su da database mai kyau.
Kamar yadda ba ku da shi.
Kamar yadda mu ma ba mu da shi. Ai ban ma ƙarya cewa mu muna da ita ba, amma ne ƙoƙarin da uwar jam'iyya take yi kenan ta yi wannan gyaran. To su kuma gwamnoni suna ganin ya kamata a yi wa'innan gyararrakin kafin a tafi. Ko da yake baban gida ka sa mun kauce saboda ka samu irin surutun da kake son kai, amma bari mu dawo layi. Abu uku ne. Ka ga na farko, wannan database din yana da matsala. Na biyu, akwai matsala na tsaro, wanda shin idan aka yi layin nan wani ya ga an mishi fintinkau, ba zai kawo hargitsi ba, ba zai kawo hayaniya ba? Shin muna da 'yan sandan da suka yi yawan da za su tsaya a ce a kowane state a rana ɗaya an yi wannan abu? Kaga ko da matsala, ko ba haka ba? Sannan na uku, akwai kuma matsalan abin da ake kira logistics. Shin wannan abin za a fara yin shi ward da ward ne, za a fara yi ward da ward ne, ko kuma za a yi shi a state level ne? Kaga misali yanzu a ce na gwamna, kuna son wai a je kowane ward a Kaduna ko kuma kowane polling unit a Kaduna a ce an yi ƙato da ƙato bayan ƙato sannan a ƙirga?
Amma wasu za su iya cewa irin wayannan ababen da kuke cewa wasu daga cikin gwamnoni da kuma wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyya suke tsoro, to haka ma haka zalika wasu masana tsoron cewa wayanda suke ganin cewa su a jam'iyya ba za a masa adalci ba, amma wayanda suke tunanin cewa ba za su masa adalci ba za su je su ce delegate ɗin nan, mai yasa su ma ba za ku duba nasa uzurin ba?
To ai ana duba, ai shi sa ma ni da su na fara, ai da nasu kukan na fara. To amma baban gida, babu dan adam ko kuma babu wani dan tsari a duniya da ke cika 10. Duk wani tsari da ka gani tara ne yana da nashi aibun. Duk wani dan adam ɗin da ka gani tara ne yana da nashi.
Amma wasu suna ganin cewa idan dai har adalci ake so za a yi a jam'iyyar APC, sakamakon yadda ake ganin mafi akasarin gwamnonin suna da matsala da wasu daga cikin masu riƙe da madafun iko, shine kawai a bari a yi zaɓen ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya. Hakan ne zai bai ma kowa dama ganin cewa
Kai da wanda kai da wanda ka sani. Yanzu misali Tambuwal ai gwamna ne. Me yasa ya bar APC? Saboda yana ganin cewa a nashi state din wani sanata ya ƙwace mishi delegate. To kaga kai naka ka sani, wasu gwamnonin suke da delegate din, wani wajen in ka je sanatoci ke da delegate, wani ko ina haka ne. Haka ƙato bayan ƙaton in ka je zaka ga wasu suke da jama'a, wani bai da shi ko yaya. Kuma cikin wa'annan da suka yi kuka, ko a nan Kaduna akwai dan majalisar da ya kuka ya koma PDP, dan majalisar Saboda irin wannan, amma abin da ya manta shine yana kai majalisa ya faɗi zaɓe, ka gabe da jama'a ne.
A kwanakin baya da muka zanta da kai, ka nuna goyon bayan ka dangane da wannan zaɓe na ƙato bayan ƙato. Shin ko zuwa yanzu kana nan kan matsayin ka ko dai ka an samu sauyi?
Eh, gaskiya na dan samu sauyi. Misalin me yasa kuma na samu sauyi yau, bari in gaya ma dalili. Wannan zaɓe da muke magana, primaries, ita kanta INEC ta ce zuwa 6 ga watan Oktoba a gama primaries. Yau muna wajen 4 ga September. To yaushe za a yi wannan shirin, a yi wannan tsarin logistics da na gaya ma, a yi duka wannan tsarin har a yi ƙato bayan ƙato kafin wannan lokaci? Ka ga akwai matsala.
Kenan kai dai baka goyon bayan Hajiya bayan Hajiya
A'a, ba abin da na ce ma wa kenan. Abin da na ce ma shine lokaci ya matse, bai kamata.
Shi ne na ce a yanzu din kai baka goyon bayan Alhaji bayan Alhaji?
A yanzu- Gaskiya bana goyon bayan shi. Yanzu mu je a yi ɗin delegate su zaɓin mana shugabanni. Allah ya mu jam'iyyar mu albarka, mu zauna lafiya.
Umar Abdullahi Yaro kenan, ɗan jam'iyyar APC a Najeriya, a yayin da yake yi wa wannan shiri ƙarin bayani. To a kwanakin baya ne dai gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani shiri wanda zai iya baiwa matasan Najeriya damar fitowa takara a makamai daban-daban. Sai dai kuma wasu daga cikin masana harkokin siyasa da kuma masana harkokin mulki a Najeriya suna ci gaba da bayyana shakkunsu akan wannan mataki da gwamnatin tarayya ta ɗauka. Comrade Muhammad Zakariya, matashi kana kuma ɗan siyasa a Najeriya, ya bayyana cewa har yanzu fa kashi 98 cikin matasan Najeriya ba su ma shirya karɓar mulki daga hannun waɗanda suka daɗe suna jan ragaman mulkin ƙasar nan fa. Ya dai bayyana wasu fargaba da dama da matasan ka iya janyowa, musamman a harkokin mulki.
To alhamdulillahi, za mu iya cewa za mu iya amfani da wannan dama, but amma gaskiya kashi 80 daga ciki ƙalubale ne wanda kuma matasa ba za su iya abin da ake ce mishi over ko abin da ake ce kauce masa ba. Duk da dai akwai ƙalubale da muke fuskanta na yamu yamu matasa, ganin an ba mu dama mu yi ƙoƙari akan abin da muke ganin zai cece mu, zai cece al'umman mu. To gaskiya sai wasu daga cikin mu kuma dama ta samu, kuma wasu suna amfani da damar a dama mara daraja.
Kamar yaya kenan?
To kaga mun samu har shugaban ƙasa ya sa mana hannu akan wannan issue na Not Wrong, wanda muka ɗaga muka tafi har Abuja, muka yi tafiye-tafiye da sauransu, ganin an wayar ma mutane, an wayar da kan matasa, sannan kuma abin alhamdulillah ya samu karɓuwa. Amma bayan tafiya ta yi nisa sai aka samu wasu gurɓatattun matasa waɗanda kuma shirye muke, kuma ba tare ɓata lokaci ba za mu fito mu ƙalubalance su akan yadda suka yi, domin gabaki ɗaya idean da wani ƙoƙari da wani struggle da aka yi suna nema su ɗauke shi kaco kam su saida shi, wanda ba zai haifar matashi ɗa mai ido ba.
Wai kana nufin cewa wayannan matasa suna so su sai da wannan tafiya taku ta neman shugabanci a ƙasar nan?
Kwarai kuwa.
Su sai da wannan tafiya kamar yaya kenan?
To ka san shi ɗan siyasa kullum yakan saurare ka koya maka wani irin kallo ne ya gashin wace irin idea gare ka. Idea nan da kake da ita za ta yi masa amfani, ko da ba za ta yi masa amfani ba, ya ga cewa kana da mutanen da suka bibiyo ka saboda wannan idea, ba su gane manufofin idea nan ba, zai jawo ka a jiki. Na biyu kuma shine zai iya duba ya ga shin idea nan yaushe za ta yi amfani, lokacin da za ta yi amfani ya yi daidai da lokacin da yake so kasuwar buƙatar sa ta ci. In ya ga yayi daidai haka zai jawo ka a jiki. In ya jawo ku a jiki shikenan sai a yi da ku. Yanzu misali kaga wannan issue na Not Too Young to Run, mutane sun karɓe shi tun daga matasan har zuwa dattijai har zuwa tsofaffi, sun amshi wannan issue na Not Too Young to Run. Amma wasu daga cikin waɗanda ake ce ma co-conveners ɗin da suka yi, wasu daga ciki sun saki jiki, an yi amfani da su, wanda a yau ya ja mana baƙin jini na musamman. Kuma muna ƙoƙari mu kira wani gangami na musamman domin wayan ma matasa da kai akan waɗannan illolin waɗannan matasa gurɓatattu da suka shiga tsakaninmu.
Wannan ba zargi kuke ba ko cewa an yi amfani da matasan sun sai da wannan tafiyar?
Ba zargi ba ne ba.
Kuna da hujja?
Muna da facts, muna da tabbacin komai da komai, domin har taron da aka yi wanda suka bari wani ya amfani da wannan dama ya yi, muna da komai da yadda aka yi taron da sauransu. Wannan gaskiya abu ne wanda bai mu matasan Najeriya daɗi ba.
To comrade, a daidai wannan gabar wasu za su iya cewa kenan tun ma ba a kai ga babu matashi shugabancin ƙasar nan ba kun fara sai da junayenku. Ashe kenan idan aka baku shugabancin ƙasar nan wata rana ma za ku sai da Najeriya ce ma za ku sai da kenan ai.
Ai a kowace al'umma, ba ta matasa ba, a kowace al'umma akwai nagari akwai ɓatacce. Kar mutum ya tunanin dan matasa sun fito a ce wai su matasan nan wai dukkan su nagari ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. In mu muka ce nagari ne, muna da sibin kanmu. In mutane suka ce kuma dukkan gabaki ɗayan mu nagari ne, gaskiyar magana ba san abin da ke ciki ba sai wuƙa ta yanka.
To yanzu ya za Ya za a yi a magance irin wannan ababe haka tsakanin matasa?
To, abu na farko dai shine za a koma ainihin yadda aka faro tafiyan. Yadda aka faro tafiyan shine babu harka ta siyasanci a ciki. Saboda haka in babu yadda za a yi kuma wani ɗan siyasa ya zo ya shigo cikin harkan ya nemi zai yi dama dama ko kuma ya nemi ya amfani da ku domin biyan buƙatarsa ko kuma domin ganin ya yi amfani da ku ya yi jifa kuma jifarsa ta kai inda yake so ta kai.
Kwamarat Muhammad Zakariya kenan a lokacin da yake yi wa wannan shiri ƙarin haske. To a yanzu haka dai a wasu jihohi na Najeriya ana fuskantar matsalar ambaliyar ruwa wanda take janyo asarar rayuka da kuma dukiyan al'ummomi mai tarin yawa, batun da gwamnatin tarayya take ƙoƙarin ganin an magance shi, kasancewar a yanzu haka hukumar nan mai bayar da agajin gaggawa ta fara kai ɗauki ga mutanen da irin wannan bala'i kan aukawa a wasu jihohi da ke Najeriya. Abdullahi Hassan Muhammad masani ne akan harkokin muhalli na Najeriya, ya bayyana wa wannan shiri irin matsalolin da ake fuskanta musamman akan batun ambaliyar ruwa, ya kuma danganta matsalar musamman akan mutane waɗanda suke gine-gine a gefen rafi.
To, akwai matakai da yawa wanda za a ɗauka, wanda gwamnati za ta ɗauka, gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, gwamnatin ƙananan hukumomi da kuma al'umman ƙasa da kuma masu hali a ƙasa.
Wani irin matakai za su ɗauka?
To, kaga maganan gine-gine barkatai, gwamnati ya kamata ta tashi haikan ta ga wannan hakki da ke kan hukumar KASUPDA ko su KASUPDA da kansu. Kamar yadda na faɗi, na ce na san na ga koyi tsare-tsaren da suke yi don su hana aukuwan haka, don saboda baya an bar mutane sun yi gine-gine a hanyar ruwa, da masu ƙarfi da marasu ƙarfi, duk an je an yi gini an toshe ma ruwa hanya.
Yanzu kana nufin cewa wannan ambaliyar ruwan da aka samu a jihar Kaduna sakamakon gine-gine ne da aka yi a hanyoyin da ruwa ya kamata a ce ruwa yana bi?
A yana ɗaya daga ciki, amma yawan ruwan sama, wanda kuma ruwan saman nan, wannan abin yana faruwa ne a sakamakon canjin yanayi wanda ɗumaman yanayi ke kawo shi, wanda kuma abin da ke kawo shi sassare itatuwa, bishiyoyi, duk shi yake kawo ɗumaman yanayi kuma yake kawo canji a yanayi. Za ka ga ruwa, wani lokaci ruwan ya zo da ƙarfi, wani lokaci ya zo da iska, wani lokaci an yi zafi. To, duk waɗannan ɗumaman yanayi duk sakamako ne na sakamakon illan sassare itatuwa ba tare da dasa wasu ba su maye gurbin waɗanda aka sare. Yawwa, to kuma shi ruwan sama mai ƙarfi ko kuma an yi da yawa da kamar muna magana na farko dai mun san Allah Ubangiji shine mai ikon shi, yana iya yin komai a duk lokacin da ya ga dama. To amma mu da ya halicce mu a doron ƙasa, kafin ma ya halicce mu sai da ya yi bishiyoyi, tun da rayuwarmu zai ta'allaka ne a kansu.
Kenan a iya cewa sare bishiyoyi nan yana ɗaya daga cikin alamomi na kawo ambaliyar ruwa kenan.
Masu jawo ambaliyar ruwa ba, ƙwarai da gaske. Ai don saboda ai ɗimaman yanayin nan kaga shi ke kawo canjin yanayi. Canjin yanayin nan kuma idan ya ɗumama, kamar yadda na ba da labari, akwai wasu wurare a duniya wanda saboda sanyin su rafukan da ke wajen sun kankara ne kansu ke to, amma saboda zafi da ɗimaman waɗannan suna koguna sun narke, kaga ruwan zai karu, zai kuma fito da yawa, zai ambaliya. Ka gani in yi ambaliyan zai ba wasu kogunan, kuma zai ba wasu rafuka matsakaita, zai ba wasu ƙananan, duk dai haka har.
Abdullahi Hassan Muhammad kenan, masani akan harkokin muhalli a Najeriya. Yanzu kuma sai wasiƙun masu kallon mu tare da Babangida Bangis Agaye.
Shugaba Muhammadu Buhari, wanda a yanzu haka yana can ƙasar Beijing, wato ƙasar China, ya ce ko kaɗan baya tsoron gudanar da zaɓen gaskiya a zaɓen 2019, domin idan ba dan zaɓen gaskiya ba, ai da shi bai yi nasara a zaɓen 2019 ba. Da wannan ne al'umma suka fara tafka muhawara a shafin mu na sada zumunta. Aminu Halliru na Kande ya ce wai mai gaskiya ai shi baya tsoron gudanar da zaɓe na gaskiya akan gaskiya. Sai S Abubakar S Malikawa ce wai a gaskiya a ra'ayina sai dai na ce Ubangiji Allah kare shi akan karagar mulki ta 2019. Sako daga Sabiu Abubakar Malikawa, unguwar Tasuli, Kano, Daudawa mai TV.
Shi ko Ibrahim Idris Jos Rifle cewa wannan gaskiya ne, Allah ya taimaki shugaban ƙasa, zaɓe Allah ya sa a gudanar zaɓen 2019 lahiya, Allah ya ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nasara, amin. A ra'ayin Ibrahim Idris Jos Rifle. Jamila Abdullahi shi kuma cewa a gaskiya muna tare da Baba Buhari 100%. Shi ko Hassan Nazir cewa dama haka ya kamata kowane shugaban ƙasa mu samu mai son zaman demokaradiyya ne. Kuma Zakar Waya Adamu Kwantagora cewa Allah sa yanda ya faɗa ya cika. Garba na Hali Kamba Kebbi cewa tabbas wannan magana ta shugaba Buhari haka abin yake, kuma mu talakawan Najeriya Buhari shine zaɓin mu a zaɓen 2019. Fatan mu dai Allah ya ƙara wa Buhari lafiya da nisan kwana. Sako daga naku Garba na Hali Kamba, matashin ɗan gwagwarmaya. Shi kuma Yusuf Ibrahim duk cewa gaskiya ne Baba Buhari ka faɗa, saboda talakawa ke yin sa, kuma Allah ya taimake sa a zaɓen 2019. Muhammad Tahir shi kuma cewa ba za mu yarda ba sai an yi mun gani. Alhaji Kabiru Highlanders cewa maganar da shugaban ƙasa ya yi magana ce mai kyau. Fatanmu Allah sa a yi zaɓen nan na 2019 lahiya. Umar Bala Abdulsalam cewa Allah na roƙe ka ka ara tsohon nan lafiya, maki gani ya kaura idansa. Umar Muhammad Sunusi ci kuma cewa ba a yaban ɗan kuturu fa sai yan hayya tsufa da yan yatsunsa, kuma ba girin girin ba dai ta yi mai, amma fata na gari lamiri mai addu'a har zuci. A ra'ayin Umar Muhammad Sunusi kenan. Bashir Abdullahi da dariya ya shigo inda ya fara da ha ha ha, sai ya ci gaba da cewa idan ka ji makaho ya ce a yi wasan jifa, to ka tabbatar da cewa ya taka dutse. Shi ko Hamza Ishaq Boto cewa wannan batu naka haka yake mai girma shugaban ƙasa Buhari, mu dai fatan mu Allah ya kai mu zaɓen cikin ƙoshin lahiya, mu dai burin mu Allah ya ba mu aran rai da lahiya, mai girma shugaban ƙasa Buhari ya ƙara shugaban ƙasa Buhari lafiya. Nuhu Usman Wali cewa mai gaskiya yana tare da Allah. Alhaji Yaro Bulbul cewa mai gaskiya yana tare da Allah. Awal Fisman Adam shi kuma cewa shi dai kam ba shi da damuwa, amma da yawa a cikin waɗanda ya ce a yi gaskiyan to ai su za su kawo matsala. Shi kuma Shafale Kefi jihar Nasarawa cewa ya mu talakawan Najeriya fatanmu shine a yi zaɓe lahiya ba tare da an yi maguɗi ba a zaɓen nan da ake so za a yi. Ɗan Asabe Westman da ajiyar zuciya ya fara ce sai ci gaba da cewa Allah dai shi ya san mai yin komai, Allah ya sa mu ga lokacin rai da lahiya. Fatima Kalambu cewa ta yi wannan haka yake sai Baba Buhari. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayan aiko da sako a faɗi suna da cikakken adireshi, a aiko takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kauce wa ɓarin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa domin mu gaya wa duniya irin ƙorafe-ƙorafen ku kan salon mulkin waɗanda suke jagorantar ku a madafun iko. Shin da ƙorafi a salon mulkin nasu ko akasin haka? Duk da yake masu iya magana kan ce ƙorafi ba neman magana ba ne wai dan an ce da mai ciki ta haihu.
Wasiƙun masu kallon mu kenan wanda Babangida Bangis Agaye ya karanto mana. Yanzu sai wasiƙar nan ta Malam Tinau tare da Ashiru Sani Bazanga.
Malam Tanau ya ce ihu bayan hari. Ya ce ihu bayan hari, amma fa in ji shi. Tsakani da Allah a maganar shi ya yi nuni ne da ainihin jam'iyyar gyaran tsafta. Ya ce menene ya kawo haka? Sai ka yi amai ka bi abinka daga baya ka ce kuma sai ka tanɗe. An ce bayan wajen fitarwa in za a fitar kowa shi ma inda ya riƙe asalin ɗan kati ya zama ɗan cikin gidan nan na cikin asalin gyaran nan kuma ya mallaki ainihin katin, to shi ma dai sai ya zaɓa. Kowa da kowa sai ya ba da gudunmawa wajen asalin a gade an fitar da tsayayyen fitaccen ƙwararre mai amfani a wajen takarar nan. To gashi yanzu kuma ana ganin za a canja wa ƙafa gyambo, a cire tsumma daga mazaunin shi a mayar a wata ƙafar. An ce shi dattijo gwanin gaskiya da ake ganin ya fi kowa sanin cancanta da kuma abin da ake ganin shi ɗan ƙwarai ne, an dai san wannan, an yarda wai a wajen nashi a yi taron dangi kowa ya jefa ya tabbatar shi ya zaɓo shi. To amma masu rubutu da jajayen biruka waɗanda su ne dai matsalolin kuma su ne dai fitinonin, an ce su sai an saki. Ana ganin za a bari ne sai waɗansu 'yan ƙalilan daga cikin dangi waɗanda wai Sunansu, in ji Malam Tanau, abin da ya ban kunya, ai kuma dai sani ko ma dai menene, kun san sunan. Malam Tanau ya ce hajiya bayan hajiya, ko ƙato bayan ƙato, malam bayan malam, alhaji bayan alhaji, kai talaka bayan ɗan uwan shi, duk shi ake ganin ya dace. Amma wannan da ake gani gajeren kwage ɗan bakin can ya yi amai ya lashe, yana ganin wai, in ji Malam Tanau, ya ce akwai alama ko zaton talakawa sun kawo ɗan hanci. Ya ce kun dai san shauran, ma'ana su masu rubutu da jajayen birukan su ne dai talakawan, to sun kawo hanci kuma sun dai miƙa, kuma sun hana, sun ƙi yarda a yi hidimar kirki, suna ganin za su sha ƙasa in an taka. Ba shakka mafi yarin jayi ba za su koma ba a wajen takarar nan, don haka suka kawo bulƙiyar nan da wani zamiya, suna ganin su dole sai dai sun taka, ko da tsiya ko da arziki, ko ana ha maza ha mata, su tunaninsu yana nan dai gurin jiya. Shine Malam Tanau ya ce tare nu ba ta shuɗi ba, a yi hattara.
Wasikar Malam Tinau kenan wanda Ashiru Sani Bazanga ya karanto muku. To masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin wannan shiri ya kammala, ni da na shirya wannan shiri na gabatar nake cewa masu kallon mu da sauraron su tara gobe a daidai wannan lokaci domin jin wani sabon shirin.